Baban Osama to ka bani mota, zan hauna ɗan yau yawon duniya.
Mu fara sauka Kano, mu sauka Abuja, Kaduna, mu dawo Zaria.
Ka bani kuɗi, ka bani mota, tafi da saura biya man Saudiya.
Kai ko Kabiru ka ɗan roƙa man nima ko zan ɗanyo mamaya.
Zuwaira sauka a kan motan nan saboda ke iya na iya na iya.
Saboda na ce ka sani a layi, Kabiru je ka a dawo lafiya. Rabbu Allah sarki wahidin, ka tsare mu da sharrin ɗan adam. Godiya ga Salisu Isa tafi da gaida siyakin duniya.
Tumadalla, a wannan faifai na Kabiru Muhammad Birnin Magaji shine ya kamu ga tauraron mu na wasan Hausa wanda ya zanna bisa tabarma a wannan lokaci. Na san da yawa yawan masu saurare sun fara jin ita wannan waƙa kuma gardardami sun fara sarƙewa. To tare da ni akwai shi wanda ya rera wannan waƙa, wato Kabiru Muhammad Birnin Magaji, inda ya leƙo a wannan ɗakin gabatar da shirye-shirye namu. Malam Kabiru, barka da shigowa.
Yawwa yawwa.
To kamar yadda muka saba ga al'adar wannan shiri na inda muke karɓar taurari na mawaƙa da sauran inda suka yi fice a fannin fina-finai, mukan ɗan so mu je idan sun shigo a makasudin a kawo ziyara.
Eh to, makasudin zuwa na nan saboda ka san ma'aikatan gidan rediyo da mu mawaƙa abu ne kamar ɗan juma da ɗan jumai. Ɗaya ba zai iya ba tare da ɗaya ba. Shi yasa na ga ya kamata, kamar yadda jama'a suke damuna akan wannan waƙoƙi, na ga ya kamata mu zo domin in warware musu zare akan wannan.
Da abawa kamar yadda Hausa ke cewa. To da farkon farin Kabiru, za mu so mu ji cewa shin kuna da wata alaƙa ne da shi Kabiru Classic da kai?
Yawwa. Eh to, a alaƙa ta da shi sai dai ta musulunci haka. Saboda haka ba wai wani ɗan uwana ba ne haka na jini, amma dai saboda mutum ne mai sauƙin kai, gaskiya muna mutunci sosai.
Na'am.
Muna da kyakkyawar fahimta tsakaninmu.
Ok, kuna kyakkyawan dangantaka kenan da shi.
Eh, eh.
To a Aji Kabiru, tun yaushe ne ka fara shiga cikin waɗannan harkoki na waƙoƙi?
Eh to, waƙoƙi yanzu na samu shekara 2 da watanni ina harkar waƙa.
Na'am. Waɗanne waƙoƙi ne ake, na siyasa ne ko waɗanne irin waƙoƙi kana?
Eh, ko waɗannan waƙoƙi muna yi na aure, siyasa, suna, babu waƙan da ba mu yi.
Na'am. To zuwa ɗan wannan lokaci da ka ce shekara 2 kana irin waɗannan waƙoƙi, za ka iya tuna ko waƙa nawa ce ka yi a wannan lokaci?
Kai, gaskiya waƙoƙin suna da yawa, amma dai ka san shi da ma za ka daɗe kana yin abu sai lokacin da Allah ya sa za ka taso a san ka za a san ka.
Na'am, ƙwarai da.
Amma gaskiya waƙoƙin suna da yawa.
Na'am. To na san da yawa yawa Kabiru za ka ga mawaƙa idan sun rera waƙoƙi suna da waƙoƙi daban-daban, amma za ka ga akwai wata da ta fi shiga ransu har suke kiranta bakan damiya. Kai ban sani ba ko kana da bakan damiya a naka ɓangare?
Eh gaskiya ni kan wannan ɗin ni kaina Goron Sallan nan yanzu kamar yadda jama'a na yaba ta sosai, ni kaina na bata a matsayin bakan damiya.
Na'am, ƙwarai da gaske. To wani abun da mai saurare zai ce, a ita kamar wannan wanda aka ji ana waƙa ita ce da suke waƙa da Classic ɗin wanda ake kira Zuwaira, ko kuwa kai taka daban ce?
A lalle tabbas ita ce Zuwaira.
Na'am. Duk gaba ɗaya ita ce take muku wannan amshi.
Eh lalle ita ce ma'aikaciyar mu wannan.
Na'am, ƙwarai da. Kamar to menene ya ja hankalinka har kai ita wannan waƙa ta Goron Sallah ga shi sakatare?
Eh to gaskiya saboda kyakkyawar fahimta da a tsakanina da shi, shi yasa na ga to ya za a yi domin ya min wasu abubuwa inda ya kamata a ce ni ma in saka mashi da alkhairi.
Na'am.
Sai na zauna na natsu na tsara mashi wannan waƙan.
Na'am.
To sai kuma Allah ya ba da sa'a ya kasance ta karɓi ga jama'a.
Na'am, ƙwarai da gaske. A to Kabiru, na san da yawa yawa a su mawaƙa game da kai magana idan ana da kyakkyawar alaƙa da sauransu kuna waƙoƙi na siyasa hakan ga. Ban sani ba shin a ɓangaren 'yan siyasa irin waƙoƙin da kuke musu kwalliya na biya kuɗin sabulu akan ɗan samu wasu abubuwa hakan ga fiye da na soyayya, tun da nakan sai ku bari ku tare wajen maganar 'yan siyasa?
Eh. Eh to gaskiya wato mu mawaƙa muna ɗan fuskantar wannan matsalar wani bi.
Na'am.
Ya kamata a ce 'yan siyasa su san da cewa fa kam ba za su iya ba ba tare da mawaƙa ba, su kansu mawaƙa ba za su iya ba ba tare da 'yan siyasa ba.
Na'am. Ɗan Juma ne da ɗan Jummai.
Saboda in aka ce ɗan siyasa baya da mawaƙi, to kaman tuwo ne gaya ba miya.
Na'am. To
Amma idan ya kasance ɗan siyasa ya riƙa mawaƙi, to insha Allahu farkon hitowan shi takara, to ko ina sai an san shi saboda mawaƙin nan nashi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ni kira na ga 'yan siyasa, don Allah su dinga kwatanta adalci gare mu mu mawaƙa, saboda ba ƙaramin ƙoƙari muke musu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a mafi yawanci nakan ga cewa idan abu ya dami mawaƙi duk yadda yake, za ka ga ya yi ƙoƙari ya fitar da wani abu ko an yi wata waƙa irin a kai hakan ga. Na sha kawo bayanai ga irin da muke gabatar da waƙoƙi. Za ga mawaƙi ko sauro ya cije shi sai ka ji ya waƙe sauro, in kunama ta cije sai ya waƙe ta, idan kuma abu ne ba sha za ka ga ya waƙe. Ban sani ko kun ɗan irin wa'annan wata hikima ta irin wa'annan waƙoƙin don jawo hankalin su.
Eh to gaskiya ne, ka san wani lokaci ana cewa ana barin halak dan kunya.
Na'am.
Akwai wani ɗan siya da za ka ma aiki.
Na'am.
To adadin ma kuɗin da tsaba kuɗin da ka je ka kashe wallahi ba zai baka su ba, amma saboda jin nauyi sai ka haƙura.
Na'am.
Kawai ka je ka ci gaba kuma ga wani can sai Allah ya baka.
Na'am.
Amma in ka ce zaka ta daka, in zaka daka ta abin da suke bayarwa ne, to wallahi za ka musu waƙar yabo kan nan za ka dawo kuma ka kushe su.
Na'am. Na'am.
Saboda 'yan siyasa su sani fa mu ne za mu shafa maka farin fenti ya kama jikinka, kuma in mun ga dama mu shafa baƙin fenti ya kama jikinka.
To Kabiru, da yawa idan muna hira da mawaƙa irin ku da yake babu abun kiɗi yanzu a gabanka, mukan so su ɗan rera domin nishaɗin masu sauran ku kuma su san cewa eh lalle wannan mawaƙin wanda yake tauraron su ne shine ake wannan tattauna da su. Kamar za ka ɗan iya rera muna wani baiti wanda za su san cewa eh lalle wannan Kabiru ne?
Sosai kuwa, da kyau da kyau, mutum kan sana'a shi kuma ai ba wani matsala ba ne.
To bari mu ji wannan baitin da za ka rera.
Rabbu Allah sarki wahidun, ka tsare mu da shirin ɗan adam, godiya ga Salisu Isa tafi da gaida sayakin duniya. Rayuwata ta nasu kullum ina tunanin in ga Muhammadu, cikin dare ban bacci kullum ka ganni can na koma kan tudu, banda aikin yi sai sallah na roƙe Allah in ga Muhammadu, na yi gabas na yi yamma na yi arewa kai har na dawo kudu, na tsaya tsakiya cak ni dai farin ciki na in ga Muhammadu. Allah idan ka haɗa ne da manzanka na sani na ƙare lafiya.
To haka yake Kabiru, ba zuwa da balle a yi anshi, alhajin bana ba iya anshi ba. To da godiya. To a Kabiru Birnin Magaji, da ke lokacin da ke gare mu kankanin lokaci ne, ban sani ko kana da wani kira ga su a masoyan naka da ke sauraron mu a daidai wannan lokaci.
Eh gaskiya masoyana ni yanzu godiya ce mai ɗimbin yawa zan yi gare su, domin dukkan yadda ake bada goyon baya wallahi masoya sun bani. Ina gaya ma kunnuwana da kaina saboda ɗaukar waya wani lokacin hajjiwa nake gani, to dai suna kira na masu tanya ni murna na samu mota, masu tanya ni murna akan matsayin da na kai suna da yawa, saboda haka ɗimbin godiya nake masu.
To yana fata an samu motar da ita.
Eh insha Allahu.
Ko tana kan hanya?
Mota kusan in ce an samu, domin na yi magana da mai gidan ya nuna mai insha Allahu dawowar shi adda wahala daga Saudiya za a gabatar da makullin mota ta.
Na'am. Na'am.
Shi yasa mutane da dama suna tambaya ta ya mota, in ce lalle ta zo hannu.
Na'am.
Domin na san mai gida na bai da matsala wallahi.
Na'am, to sai ka tuna na bakin mawaƙin mu na wasa yana jin kukan mota ko ya mawarkin kukan injin ko mota za a bashi.
Gaskiya ne.
To muna godiya ƙwarai Kabiru Muhammad Birnin Magaji da wannan dama da ka ba mu ta zanta da kai.
To shikenan, na gode ni ma.
Sai kuma wani lokaci idan mun sake gayyato ka ba.
A to shikenan, alhamdulillah, ina muku fatan alkhairi.
To masha Allah, masu mu bari mu rufe daga cikin wannan waƙa ta goron sallah ta wato Tafidan Dan Gulbi.
Tafi dan ɗan gulbi na gode, fatan alheri kullum zanai.
Sakataren jama'iyya ka ba Kabiru mota ni ya za a yi.
Zuwai rabon gane ba koko kina nufin jin zahi zaki.
A'a ba jin zahi, ɗan lokaci kaɗan aure na za a yi.
Tafi da zai zo ɗaurin auren ke banda wannan to me za yi.
Kabiru ni ban san haka, ka kama kanka mu zauna lafiya. Rabbu Allah sarki wahidin, ka tsare mu da sharrin ɗan adam. Godiya ga Salisu Isa tafi da gaida siyakin duniya.
Tafi da na gode na gode ka bani mota na ma jinjina.
To ai nema da canza ya bani kayan ɗaki ka hana.
Ke zuwaira kar da ke zarge ni ya tafi da ya kai kuma in hana.
Kai dai ku riƙe ba komai wallahi ni dai har